Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na sharhin, wato sharhi ga waɗanda suka turo mana saƙuna na comment da kuma wanda suka turo mana saƙuna na aljihu, wato 'ya'yan masu gida rana kenan, su ne kuɗaɗe. Wasu suna turo mana a gashin kanmu, suna ta mu amfani da shi saboda jin daɗin da suke yi na alherin, wato irin ƙoƙarin da muke wajen kawo wannan al'ada ta wasannin gargajiya da kuma irin yadda muke shige da fice, suna nuna mana ƙauna da soyayya. Wasu kuma za su aiko su ce a bawa 'yan dambe, amma a cikin abubuwan da suka aiko za su ce kuma ku ɗau kaza. To kaga wannan musu ba soyayya ce ta gaskiya, gaskiya soyayya ce sosai.
Dama irin wannan ba abin da za mu ce sai dai mun gode wa Allah, kuma mun gode wa wannan masoya namu wanda suke mana wannan ƙoƙari a koda yaushe.
To abin da ya musu babu da yake da yawa, wato mutuwa wai ta je kasuwa. Abin da yawa.
Gaskiya ne.
Bara mu fara da wanda ya aiko min da 5,000. Ya ce in ɗauki ₦3,000 in bawa autan na Aisha ₦2,000. Ko shi ne ana ce masa Nasiru Idris mai canawa.
Ok, Nasiru Idris mai shanawa.
Nasiru Idris mai
A to ma Malam Nasiru, a sannan ka da ƙoƙari da wannan kyauta da kaiyo, ka ga irin abin da ake yi yana burge ka, haka ɗauko kuɗin ka ka bawa ɗan dambe, kuma ka bawa mu 'yan jarida ka bayar, ka ce gashi shi ma. To an gode, Allah saka da alkhairi.
Shi Alhaji Nasiru mai canawa, bawan Allah nan na ga mazaunin ƙasar Nijar ne, amma yanzu kamar yana ƙasar, kamar yana Libya ne ko abin da ya kamata haka. Amma dai masoyi ne sosai, gaskiya masoyi ne, gurmaɗa ne sosai sosai. Kuma ₦5,000 ya aiko jiya ta akawun ɗina. Ya ce, "Ali ɗan jarida, gaskiya ina jin daɗin yadda kake gabatar da shirye-shiryenka. Don haka ga ₦5,000 nan, kai ka ɗauki ₦3,000 ka ba wata na Aisha 2,000." Wata na Aisha an masa ajo, ya tafi gida, zai je ya gaida tsohuwa.
A sannan sa da ƙoƙari.
To amma Alhaji Nasiru za mu kira shi a waya domin kasancewa saƙonka za mu gaya masa, za mu kira shi a waya yanzu mu isan masa saƙonka da za ka ji Sai a tura masa ta account ₦2,000 in Allah yadda wannan ba zai gagara ba.
Sai a tura masa ba? Hakan ya kyau.
To ni na san muna tare da masoya musu bawo.
Gaskiya ne.
Ga wayan autan na Aisha na yanzu ina nema domin Yawa, gashi na ma gashi na Musa.
Wato dan a same shi ba?
Ai autan na Aisha.
Hello?
Autan na Aisha, barkan ka wannan lokaci.
Ina ji, ina ji.
Autan na Aisha, zaka gabatar da kanka da farko.
Eh?
Da farko zaka gabatar da kanka.
Da.
Sunanka?
Autan Aisha.
To autan na Aisha, akwai wani bawan Allah masoyinka wanda ake kira Nasiru Idris Chanawa.
Gaskiya ba.
Masoyinka ne na hakika, ya aiko da ₦5,000 ta akawun ɗina, ya ce in tura maka ₦2,000, ni in ɗauki ₦3,000. Na ce masa lallai ka je ajo, an maka ajo, ka je gaida iyaye, amma za ka dawo rana kafin ranar Ladi ko zuwa ranar Asabar za ka dawo. To ya turo da 2,000, ya ce a baka 5,000. Ya turo ya ce in ɗauki ₦2,000, in ɗauki ₦3,000 kai, in baka 2,000. To zan za ka turo akawun namba ɗinka, zan tura maka ₦2,000 ɗinka. Amanar da Alhaji Nasiru Idris mai shanawa ya ba mu, ya ce mu baka. Kana ji na ko?
Ya na gode, Allah saka da alheri.
Wanne godiya za ka yi wa Alhaji Nasiru mai shanawa duk da kana cin haniya?
Eh?
Wanne godiya za ka yi masa?
Ina mai fada alkali kuma na gode irin mutum mai.
To za ka tura mu akawun namba, zan tura maka ₦2,000 ka insha Allah rabbi.
Ya na gode.
Yawwa, to Alhaji Nasiru Idris, ka ji sakonka Ya isa Kaga wannan sako na Alhaji Nasiru mai shanawa ya isa wajen watan Aisha.
Ya gabata. Na'am. To alhamdulillahi ala kulli halin, masu kallon mu da sauraron mu, ba abin da za mu ce muku sai fatan alkhairi da ku. Kamar yadda kuke ta turo da wannan saƙonni, kuke isar da 'yan dambe har da mu kanmu kuke ba mu wannan saƙonni, ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce Allah saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da kuke yi.
Gaskiya.
Kuma kuna ba wa 'yan dambe, kuma su ma kuna ƙara musu ƙarfi da wannan ƙoƙari da suke yi. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
To Alhaji Musbahu, ka san wai ana cewa kamar yadda na gaya maka, wato abin da yawa mutuwa ta je kasuwa, kamar yadda na gaya maka da farko. Akwai masoyan mu sosai. Akwai wani bawan Allah wanda Allah a gafarce ni, ya dan sunansa ya dan kwanta mun kaɗan.
Na'am.
Jiya muna hanya mun je gaisuwa ta Alhaji Mutuwar da aka yi Alhaji Yahaya Kashi Shugaban Gurmada, mun je masa gaisuwar ɗansa da aka babban ɗansa da ya rasu.
Yahaya Kashkari.
Hanya ya kirawo ni, ya gaya mun suna, amma gaskiya sunan ya kwanta mun. Amma na san shi in ya ga wannan bidiyon zai san da shi nake.
ya Gaskiya ne, gaskiya ne.
Abin da ya fara kira na, ya ce ya ga wani bidiyo da muka yi musu bawu. Ya ce wani ya bamu ₦1,000. Ya ce ya bamu ₦1,500, ya ce a baka ₦500, in ɗauki 1,000. Ya ce to wai ana bamu kuɗi wai kaɗan ma kyauta kaɗan ana yi.
La ila tabdijan, ai ko ₦10 ce ka ba mu, mu alhamdulillah a shirye muke mai mu karɓa mu ma godiya.
Ba mu muka neman maka ba.
A to.
Kyauta ce kai mana. ai Ba mu da mu duk abin da ka ba mu mun san soyayya ce ta saka ba mu.
Gaskiya ne. Da sai gaskiya ne, da ƙaunar abin da muke.
Muna godiya. To shi ma sai ya ce da Allah tura masa account number. Ya turo mana da ₦1,000. Ya ce in baka 500, in ɗauki ɗari biyar.
A to Godiya muke, Allah saka da alkhairi da wannan kyauta da ya mana na ₦1,000 kuma.
Ya ce mu sa data. Ba Na dan sunansa ya dan kwanta mun da yake ji muna cikin mota. Ban iya samun dama in yi saving sunansa ba, amma dai ya ba mu ₦1,000, ce in ɗauki 500 in baka 500. Kuma Allah ya saka masa da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya sa wato ƙara dukiyarsa albarka. Akwai wani babban amini na wanda shi ma ya aiko min da kuɗi jiya. Wato shi kuma sunansa na kowa.
Na kowa.
Eh, something aboki amini na ne sosai gaskiya.
Gaskiya ne.
Ya turo shi ma jiya, ya turo min da kuɗi wallahi, ya ce in ɗauki ₦3,000 in ba wa Rabe dubu, a ba Rabe 5,000, a tura a Tamamman 5,000. Musamman an kira shi ya ce ba zai interview ba, sai ya ce in riƙe wannan kuɗi.
Ba zai Ok, gaskiya ne.
Kaga masoyi ne shi ma, ne masa godiya.
A to Allah saka masa da alkhairi da wannan ƙoƙari da yayi, Allah saka masa da alkhairi, gaskiya ne.
Eh, na kowa.
Na kowa sunansa.
Eh.
To Allah saka masa da alkhairi, dama na kowa da kowa aka ce na kowa, kaga na kowan kenan.
Na kowa ne.
Eh, gaskiya ne. To alhamdulillah da wannan ƙoƙari da yayi.
Allah ya bar zumunci.
Haka ne, gaskiya ne.
To Musbahu, muna da na kamar yadda na ga tun da farko da abin da yawa mutuwa ta je kasuwa. Akwai wani bawan Allah mai suna Ibrahim daga ƙasar wannan ƙasar Libya.
Na'am na'am.
Sannan akwai wani mai suna Jabiru, shi ma daga ƙasar, shi kuma mazaunin Nijar ne, ɗan Nijar asalin Nijar, amma yanzu yana zama a Saudiya. Ya aiko ɗaya, shi na farko ya aiko mana da ₦5,000, ya ce in ɗauki ɗari, in ɗauki 2,500, in baka 2,500.
Ah, to godiya muke, Allah saka da alkhairi.
Shi ma wannan na biyun shi ma ya aiko da 7,000, ya ce in ɗauki ₦4,000 in baka ₦3,000.
Ah, to Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka alkhairi, Allah ya Allah ya bar zumunci.
Godiya muke da wannan sako da suka ba mu, kuma alhamdulillah Allah saka muku da alkhairi.
Musu ba waɗannan masoyan a cikin minti 2 zuwa minti 1.5, me zaka ce musu?
To alhamdulillahi ala kulli halin, a kullum dai muna ƙara faɗa kuma muna ƙara nanatawa cewa mu ba abin da za mu cewa masoya sai dai mu ce Allah saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da kuke yi. Mu ma kanmu nan da muke da sha'awar cewa ya za a yi mu faranta wa waɗanda suke biyo mu akan harkar wasan dambe gargajiya, mu faranta musu ransu. Da duk inda muke ganin cewa inda za mu iya takawa mu shiga mu je mu ɗauko muku abin da za ku iya gani ranku ya daɗi, muke ta ƙoƙarin mu yi. Kuma ba ku gaji da mu ba, da duk inda kuke ganin muke ɗan tattakawa kuma kuna cewa wane wane gashi gashi gashi, to ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya ban mu tare da mu da ku gabaki ɗaya. Allah ya Ubangiji ya saka muku da alkhairi da wannan sako da kuka yi.
Idan kun ga mun yi wani kuskure, da Allah mu ajizai ne, za mu iya yin kuskure, za mu iya yin daidai. To idan kun ga kuskure daga gare mu, da Allah sai ya mana afuwa, ba dan adam ajizi ne, tare yake bai shiga bai cika goma ba, in ji Bahaushe. Idan haka mu ajizai ne, za mu yi kuskure, za mu iya yin kuma daidai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don haka Malam Musbahu, na san masoya suna da yawa, kuma na san in ka ga har mutum ya ɗauko abinsa ya baka, ai soyayya ce.
Haka ne Aliyu Muhammad, kamar maganar da kai kake magana a baya, a duk dan ayi ala kulli halin duk wanda kake tare da shi zamantakewa ta amana a rayuwa, zaka iya yin daidai, zaka iya yin ba daidai ba. Idan Allah ya sa kuka ga mun yi wani abu wanda yake ba daidai ba, to da Allah ga lambobin wayar mu nan kamar yadda muke sawa, ku kirawo mu, ku ba mu shawara, ku ce wane da Allah abin da kai ba mu gane ba yaya yake, in mu fahimtar da kai ne akan yadda muka yi ka fuskance shi. Idan baka fuskanta ba misali, ko ka gaya mana ka ce mun yi kuskure mu gyara, in Allah da a shirye muke da za mu karɓi wannan shawara kuma mu gyara.
Gaskiya ne.
Insha Allah rabbi.
Kaga shi masoyi ai ba za ka so ka bata masoyi rai ba.
Gaskiya ne, wannan haka yake duk inda yake.
Shi masoyi duk inda yake, duk wanda kaga yana son ka har ma zai iya ɗaukar dukiyarsa. Yanda zamanin nan yake komai ko kana da shi ma musu ba wannan zamanin gaskiya Zamani ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A an shiga wani yanayi gaskiya.
Mutane suna cikin wani hali, an shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai mu ce Allah ya sare mana, Allah kuma ya bawa shugabannin mu ikon yi wa mu yi mana adalci mu da suke jagoranta.
Kyautatawa al'umma.
Allah kuma ya ba su ikon yi mana adalci. Kuma ku bayan Allah masoyan mu da kuke nuna mana ƙauna, mun san cewa wahala gumi kuke kuna neman wannan abu. Ko naira 100 ka aiko mana da shi, mun san wallahi kai masoyin mu ne.
Wallahi haka ne.
Saboda biyar naira 100 nan wahala kai ka same ta.
Gaskiya ne.
Dan haka ka ɗauka ka ba mutum, ai ka kana son sa.
Gaskiya ne.
Haka mu ne muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi masoya. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka. Allah subhanahu ta'ala ya kare ku daga sharrin wannan duniya. Allah ya kare ku daga sharrin wannan duniya. Allah ya ɗaukaka sana'ar ku. Duk sana'ar da kake yi ta neman halak, Allah ya ɗaukaka ka akan ta. Allah kuma ya raba ka da tsofaffi lafiya.
Gaskiya ne.
Idan kuma sun rasu, Allah subhanahu ta'ala ya kai lada kabarin su musu bawo.
Gaskiya ne.
Masoya na ko ina, mu ne muku wannan addu'o'i. Allah ya sa mu ci gaba da nishaɗantar da ku da komai da komai. Akwai wani masoyin mu Alhaji Musa, ni duk sanda zan yi shirye-shirye bana mantawa da shi. Shine Alhaji Sani Mai Royal. Wallahi Alhaji Sani Mai Royal masoyin mu ne sosai.
A to mu ne masa godiya Alhaji Sani Mai Royal.
Shine kwanaki ya aiko da wasu kuɗi.
Na'am. Na'am.
Ranar da autan na Aisha ya buge Rabi Bahagon Ebola.
Na'am.
Ya aiko da naira 25,000 da naira 150.
Na'am.
Ka ji wani abin dariya. Ya aiko da 25,000 da 150.
Da naira 100 Da naira 50.
Da hamsin. Da naira 50.
Na'am.
Ya ce a turawa Alhaji ya kashi Ankari naira 17,000. In dai ban manta ba, kamar haka ne. Ni ma dai ya aiko min da wani abu a lokacin, amma ni na manta, kamar dai kamar haka ne dai.
Na'am na'am.
Ya ce a turawa Alhaji ya kashi Ankari naira 5,000, kan naira 15,000. A turawa Sanata Tawa naira dubu biyar, 20,000 kenan.
Biyar.
Haka ne, ni ma ya ce ɗauki naira 5,000, haka ne.
Dubu ashirin Haka ne.
Ya ce ni ma ɗauki naira 5,000. 25,000 ya aiko. Yawa, na tuna, lalle haka ne, 25,000 ya aiko da naira 150. Ya ce a ba Alhaji ya kashi Ankari naira 25,000. Sanata Tawa Eh, 15,000.
15,000. Na'am, Sanata Tawa dubu biyar.
Sanata Tawa 5,000.
Kai 5,000.
Ni kuma ya ce ɗauki naira dubu biyar.
Kaga 25,000 kenan.
25,000, naira 150 na kai.
Na kai, eh.
Sai ya ce a bawa Aminu Mai Unguwa naira 150.
To.
Wai ka san me ya ce?
A'a.
Wai ya je ya sai Panadol.
Ok, je sai Panadol.
Eh, na zafin kisan.
Saboda kisan da aka yi musu kenan.
Saboda zafin kisan da aka yi.
To fa wannan Eh, to Alhaji Sani Mai Royal fa, wato wannan ina tunanin dama dan dai ya ƙara tafasa Dawisu sarkin ado ne.
Alhaji Sani Mai Royal kenan. Sarkin ado.
Shi da ya ce ya baya aka ce to misali saƙon ya je gurin Alhaji Aminu Unguwa.
Sakon na kira Alhaji Aminu Unguwa ya ce bayan kayan da ya sha kuma ce 150 za a bashi.
Eh, naira 150 ya sha.
Ina ma shi aka tura naira 15,000. A sai a san cewa Panadol zai sha mai kyau.
A Panadol, kaga Panadol din ma yanzu mai fiye wuce na ɗari da hamsin.
Naira 150, ya ce sai Panadol. To shi Alhaji Sani Mai Royal masoyin mu ne gaskiya, ya sha aiko da kuɗi in ba wa 'yan dambe, ni ma in ya aiko min da wani abu. Akwai irin su da yawa, irin su Abubakar Ɗan Yabo, irin su wannan wani bawan Allah da masoyin mu da yake Saudiya. Eh, angon na manta sunan matarsa ma, ina bala'in son matarsa. A Saudiya yake.
Eh, ka riƙe ta to.
Abdulaziz.
Okay. Na'am.
Abdulaziz.
Na'am.
Masoyin mu akwai wani Usman, shi ma mazanin Saudiya ne.
Ali Muhammad, muna cikin wannan fage na ɗan tattaunawa da kuma ɗan nishaɗi da abubuwa wanda suka ɗan faru suka wuce wanda za a iya ɗan tunawa, wanda masu kallo da yawa suna so su ga irin wannan fage idan mun zauna wanda muke kawo nishaɗi. A kwanakin baya mun ɗan zauna mun ɗan yi wannan nishaɗi da muka zauna muka ɗan hikayato wasu abubuwan da suka wuce wanda suka ɗan ba mutane dariya. A Ali Muhammad, a wannan zaman da muka yi akwai wasu ba zan manta ba, tunda irin wannan abubuwan suna faruwa da yawa wanda ba zan manta ba. Akwai wasu abubuwa guda biyu yanzu wanda su ma na ƙara a cikin wannan zaman da muka yi, na ƙara hango su, na ga ya kamata mu ɗan ƙara gaya wa masu kallo da sauraron mu a wannan lokaci. Ta yi wanda suke bin mu sun ga irin wannan abubuwa wanda ya faru. Ba zan manta ba, a jihar Kano lokacin ana gidan dambe, akwai wani bawan Allah mai tallan dabino wanda na je na taɓa sa bidiyon sa akan YouTube ɗina. Bawan Allah na mai tallan dabino kullum yana zuwa gidan dabino, gidan dambe, baya ma samu ya shiga, a harabar waje yake samu yake dan cinikin sa ya koma. Kwanaki dai sai aka mai dabino ya shiga gidan dambe, mai dabino yana kewayawa da wannan dabino nasa. Sai aka yi sa'a wani yaro ya ga wani yaro ya yi kisa, ya ga ana cikewa da yaron ana ta zuba masa kuɗi a riga a wando ana tusa masa. Sai mai dabino ya zo ke tambaya, a'a, Wai wannan yaron wai me yayi ake zuba masa kuɗi? Wancan da ya bige ake bashi wannan kuɗi? Aka ce ai shine ya je bige. Sai ce yanzu ni ma da in a ce in shiga in bige wani za a ban kuɗi? Aka ce to gudu ka za a baka. Ba gudu ba ja da baya. A wannan lokaci Mai Dabino, ba zan manta ba, Allah sarki, sai je gaban Sarki Usaini. Sai je aje farantin dabino. Yana aje farantin dabinon sa sai ya tuba riga. A'a, mu na bi shi da kyamara, Mai Dabinon nan. Ina bin sa da kyamara yana tuba riga, sai ya ce to Aliyu Muhammad, sai ya ce to yanzu wani ɓangare zan aka ce duk ɓangaren da ka zaba. Yayi haka, yayi haka, sai tafi ɓangaren Jamus. Sai karɓo zare, sai ya zo aka kama aka ɗaura masa.
Aka bai ma iya
Da ya tashi bai ma iya ɗaura ba Aliyu Muhammad. Da ya tafi sai je ɓangaren kudu. Aka ce to da wa zai yi? Sai ce aka ce duk wanda ka ga zaka iya ka je ka zaɓo. Yana zuwa sai je zaɓo wani dogo, sai ce da shi zai. Aka ce to ba a ɓangaren kudu ya je zaɓo.
Daga ɓangaren gurma ɗaya To.
Ana shigowa filin damben nan, tara tara tara, aka kai wa Mai Dabino sura. Shi kuma garin ya ja da baya haka, an ce dama an kama duka ka kauce. Ya ce in kauce, eh, aka ce ka kauce. Ya ce to, da ya kauce, wallahi bawan Allah nan mai da hannun nan da zai, sai Allah ya ba Mai Dabino sa'a. Da ya sami bakudan nan na gama, sai liƙa ma hannu a wuya. Kawai sai dan damban nan ya faɗi. Yana faɗuwa ko sai Mai Dabino ya kama tsalle. Ya ma faɗi zai tafi, ya ɗaga hannu zai ƙara tiƙa masa, aka ce kai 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 kai, sai ya tsaya. Aka ce ai in ka buge mutum ya faɗi so ɗaya shikenan.
Ba yiwuwa ka kisa ka.
Mai Dabino dai aka riƙe Mai Dabino, ana ta bashi kuɗi, ana ta bashi kuɗi. Mai Dabino ana ta kewayawa da shi. Mai Dabino a ranar, zancen da nake gaya maka, rago dabinan da ya ragowa akan farantin sa rabawa al'umma yi. Dan ya samu kuɗin da ya samu jari yayi abun nan. To Ali Muhammad, kan kai kadinsa kusan ƙarshe ƙarshe dai washe gari Mai Dabino sai gashi ya riga kowa zuwa gidan dambe.
Gidan dambe.
To tsotsayi dai da yawo Mai Dabino, wani kisa da aka sallara wa Mai Dabino, ina ji har kusan magariba ana neman Mai Dabino. Da ana da tunda Mai Dabino tafi, ina ji har gobe babu labarin Mai Dabino.
Wato shi ne abin da Bahaushe yake cewa an zo a ci banza.
Za to ba Ba za ba ta samu ba.
Banza ba ta samu ko.
Kaga Mai Dabino dai tun daga wannan lokacin sai cigiyan Mai Dabino ake ana shagon Mai Dabino, ba ƙara ganin shagon Mai Dabino ba. Shagon Mai Dabino dai yayi kisa ɗaya, shi ma an masa, amma wanda aka yi masa yayi muni. To irin wannan tana faruwa.
Ya hango wala kiri kenan.
Gaskiya ne, irin wannan tana faruwa da yawa, ba za mu manta ba a gidaje gidajen
Wannan da nake ce maka angon Abdul Aziz, angon Sahura. Shi ne nake ce maka na manta sunan matarsa, Sahura sunan matarsa.
Na'am.
Abdul Aziz angon Sahura. Ina son matarsa sosai. Dan daga in dai zaka magana baka ci angon Sahuran nan ba, to ka rage.
To.
Abdul Aziz.
In ka ce Abdulaziz ka tsaya.
Lungui. Abdul Aziz Lungui angon Sahura. Shi ma masoyin mu ne.
Shi ne sai an haɗa da Sahura.
An haɗa da Sahura.
To a angon Sahura, godiya ba muke da ƙaunar da kake nuna mana, kuma mun gode, Allah saka da alkhairi.
Yawwa. Masoyi ne sosai. To Musbahu, A gurguje bara mu shiga, kasan mutane suna turo mana saƙonni.
Na'am. Gaskiya ne.
Mutane suna turo mana saƙonni ta comment section ɗinmu. In muka sa bidiyo, wani ya mana comment na rashin arziki, wani kuma ya mana na arziki. To dai gaskiya dai a wannan lokacin dai wanda suke mana comment ɗin na arziki su suka fi yawa.
Na'am na'am.
Wasu duk wanda kaga yayi comment na zagi, to bai ma san darajar abin da yake yi ba.
Gaskiya ne.
To duk wanda kaga ya zagi wani, ka tura mutum.
Ai Ali Muhammad, kakka manta da cewa duk inda ƙauna take akwai rashin ƙauna.
Akwai hasada.
Duk wannan ba matsala ba ne ba. Yau Allah, idan Allah Ubangiji ya kawo wani yana yabanka, kaga wani baya yabanka, kakka ji haushin wani fa baya yaban naka. Kai ta bin sa a haka yanda yake.
Haka.
Haka Allah ya halicci zuciyarsa da yayi haka. Wata ran zai gyaru sai kaga ya gyaru. Duk wannan ma ya daina sa mana abin nan, dole mun san za mu samu.
A gurguje dai musu ba akwai wanda suka yi mana comment section a amma bayan Allah dan Allah masoyan muku ya haƙuri, ba duka za mu iya kawo muku wannan wanda suka yi abin da yawa.
wanda suka yi ka comment din ba, Na sama sama ne dai wanda muka ɗan ɗauka.
Amma mun ɗan ɗauko na ɗan sama sama Kuma Allah da muna bi za mu dinga kawo muku comment comment da mutane suke. Akwai wani bawan Allah masoyin mu ne, kusan ko da yaushe za ga yana bin tashar mu, tashoshin mu, ana ce masa Ahmad Ahmad. To yayi comment jiya a firan da muka ya ce Ahmad Ahmad ya ce Musubahu ya ce kai ya ce masha Allahu. Musubahu da kai da ɗan jarida, Allah ya kara muku ɗaukaka.
Kai, amma mun gode, Allah saka da alkhairi.
Yace Musubahu da kai da Ali ɗan jarida, Allah ya kara muku ɗaukaka. Muna jin daɗin abin da kuke mana.
Gabatarwa.
Shine Ahmad Ahmad.
Na'am, to Malam Ahmad Ahmad, godiya muke da wannan sako naka, kuma alhamdulillah insha Allah rabi muna bi muna karanta comment da duk wanda kuka yi mana, muna kallon ku fa. Kamar yadda kuke kallon mu, mu ma muna nan muna kallon ku fa.
Rubuta mana.
Yauwa, kuma in Allah da muna nan muna ta ƙoƙari, akwai lokaci irin wannan za mu dinga warewa wanda za mu zo mu ma in Allah da za mu dinga ambato ku, kuma ku dinga jin cewa muna jin abin da kuke faɗa, kuma muna ganin abin da kuke faɗa insha Allah rabi.
Muna jin abin da kuke Gaskiya ne, gaskiya ne. Akwai wani bawan Allah Adamu Husaini, shi ma ya mana comment jiya, Shi da yake bature ne, sai ya ce nice.
Nice. Okay, to Eh, mun shiga Ingila.
Mun shiga Ingila kenan. Sai ya ce sai ya ce nice Musbahu da ɗan jarida.
Wato Okay. Kai to godiya muke, eh, gaskiya.
Kaga abun ya masa daɗi.
To a abu yayi, to haka muke so.
Adamu Usaini kenan ya ce nice nice Musbahu da kai da ɗan jarida.
Ah, to alhamdulillah kai.
Kaga abu ya masa
To ai ka ce kai mu ba abin da za mu ce da sai dai mu ce wa Allah godiya.
Sai dai godiya. Akwai wani Basiru Alhaji.
Alhaji Basir kenan.
Basiru Alhaji dai aka rubuta A email ɗinsa.
Na'am.
Basiru Alhaji ya ce me yasa ba kwa son yin fira da Jamus?
To.
Musbahu, wannan amsa kai kamata ka bashi ita.
To alhamdulillahi, Malam Basiru Alhaji, kamar yadda ka faɗa ka ce ba ma son hira da Jamus, maybe baka bibiya duka. In kana bibiya wasu, baka bibiya duka, saboda yan damba da yawa muna interview da su, za mu yi da Kudu, za mu yi da Gurma, da za mu yi da Jamus. Sai dai idan ka ga baka ga interview mun yi da wani ba misali wanda ke ba, saboda wannan zaure namu na interview, kamar muka tashi yau muka yi da wani, muka hararo wani, muka ce yau ka zo zaure za a yi interview da kai. In ka ga mutum bai zo ba, to shine bai zo Shine bai zo wannan interview din ba.
Da shi ba bai zo ba ne. Gaskiya ne.
Amma muna sa list wanda kuke gani muke kawo muku interview da sauran yan dambe, yan dambe, yan dambe. In Allah da kai, duk inda kake ganin gwanin ka, wata ran za a zo kansa, za a zo kansa. Muna nan muna tafiya a hankali a hankali ne in Allah ya Basiru Alhaji.
Gaskiya. Alhaji wato Basiru Alhaji. Basiru Alhaji, kaji lalle ba ma mu ba ma wariya, ai mu kowa namu ne.
Kowa namu ne ba.
Jamus, Gurma da kowa namu ne.
Gurmaɗa. Gaskiya ne.
Mu ba mu da wanda za mu ce wannan muka fi so ko can muka fi so.
Gaskiya ne.
Ko da kaga mutum ya ce maka ya zo yana ce mana ai mu can muka fi so, to sai dai ya faɗa raha Fahimtarsa.
Fahimtarsa ce. Gaskiya ne. Kuma Aliyu Muhammad, ga tudu da ƙari, kujera ce guda uku. Yauwa, wannan kujera guda uku, kowace kujera an ajiye mana ita a cikin kowane gida. A yau in muka je muka hau wannan kujera ta wannan gida, in muka tafi can gobe wacce za mu hau, kowace gida muna da wannan kujera ta mu.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kaga kuwa ko ina muna da ita, ba mu da zaɓi a ciki.
Za mu zaɓi. Muna tare da kowa, mu kowa namu ne. Alhaji Basiru, Basiru Alhaji, kowa namu ne. Musu babu sai wani wannan dai gashi nan da mu ya saba comment irin haka. Wani Mansur ɗin nan. Mansur. Sai ya ce ka Mansur ne, ai ka san Ya dan tabo, ka san shi yana bin ko ina.
Malam Mansur ne kuma dawowa? Shi ma ya taɓo comment ɗin da kenan. A to.
Mansur ya ce wai, ya ce don haka ƙungiyoyin dambe ba sa ci gaba. Ya ce wai wata 7 ba kwana 7 ba ne. Ka san akan me yayi wannan comment ɗin?
A'a. Kan wani bidiyo ne ya hau wannan comment?
Kan bidiyon Wata na Aisha da aka yi masa a
Ajo. Ah, okay. Wata 7 ba kwana 7 ba.
Wai shi sa ya ce don haka ƙungiyoyin dambe ba sa samun ci gaba. Ai wata 7 ba kwana 7 ba ne. To ba Alhaji Musu ba, bari an ɗan yi sharhi akan
To yauwa, me ka fuskanta a cikin wannan batu nasa?
Kaga wannan batu na Mansur, abin da na fuskanta shine kamar bai ma ji daɗin wannan ado, yana kamar against ajo ɗin kenan.
Okay, kamar ajin bai mun ba kenan?
Wai daɗewa yana faɗa kamar autan na Aisha ya daɗe. To amma shi Bahaushe yana cewa biyan buƙata ya tafi dogon buri.
Gaskiya ne.
Autan na Aisha ne yanzu an masa ajo. Mun ga wasu sun aiko saƙuna da yawa ta hannunmu, ta kuma shi kansa autan na Aisha ɗin. Mun tura, mun yi tare shi, mun sanar da wannan Kuma an tura masa saƙuna, wasu su kira musu da Allah mu tura masa lambobin su, su aika masa saƙo.
An tura masa.
Amma to ban san ba kai da kai musu ba, bari an tambaye ka da Allah.
Na'am.
Mansur ya aiko ma da wani saƙo ba wata Aisha?
To ai kai ni Mansur ɗin ma, kamar yadda ka muke ambato suna mutane, shi dai sai dai mu ji sunansa. Ni Mansur ban ma san shi ba, sai dai mu gan shi a rubuce. Mansur na tura masa da lambar waya ta ma. Na ce Mansur, da irin wannan comment da kake yi, ka fito mu dinga gaisa, ka kira ni a waya, kira ka a waya, ko lambar WhatsApp ɗina ma na tura masa.
Amma ya yi kiran ka.
Ya ƙi, ya ɓuya.
To yana da gaskiya.
Ka gani, to tunda ya ɓuya, me za mu ce masa? Ya zama malam na ɓuya ai, shikenan.
Shi Mansur, wannan comment da yi, da ma a ce misali ya aiko da atan Aisha ko nawa ne?
₦20 ma.
Ko 20 ka aiko wa.
Yauwa, ka ce gata.
Gata. Amma shi Mansur ɗin nan fa duk wannan surun da kake, bai taɓa aiko da autan Aisha ko sule 5 ba, ko wani ɗan damben Gurmaɗa.
To wai tsaya, Aliyu Muhammad. Ko ba sai an san mutum yake turo da kuɗi ba?
A to ai wasu haka ba a san su ba
So misali ba a san su ba, ai yanzu gashi su sun bayyana sunansu, sun ce ni ne wane wane kaza kaza, a guri kaza nake.
Kuma za su kira ka a waya.
Za su ce a guri kaza nake. To shi Mansur, ka san ma yanzu a inda yake?
Mansur dai haka yake.
Dan nan man ne shi ma?
Dan dan ba ne wallahi. Haka haka ya ya fi na shago daɗewa.
A da kula yake. A baka sani wannan ji ko ciwo ya ji zai warware hannun.
Haka hannunsa yake. A ina Mansur haka yake.
A shi na ce hannun baka sani ba ko ciwo ya ji yake a dunkule, amma ba mu sani ba ko zai warware shi nan gaba.
Ai duk mai irin wannan comment din.
Ba mu sani ba ko zai iya warwarewa.
Ba mu sani ba, tunda yana ganin sauran 'yan uwansu wasu 'yan gurmaɗan hannunsu a warware yake, shi ko da suna bayarwa, shi ma ba mamaki nan gaba ya iya koya.
Eh. A yake. To duk da cewa dai 'yan damben ma suna cewa su ba su ma san shi a gurin maɗan bare, tunda dai ba su taɓa jin ko ya aiko da wani ɗan damba ko ₦5 ba.
Eh.
Akwai irin manyan gurmaɗoɗi ga su Alhaji ya kashe Ankari, Allah ya ji kan yaransa da ya rasu shekaran jiya, yau kwana 3 mune maka ta'aziyya, muna ƙare maka amfani da wannan dama mune maka ta'aziyya, Allah ya gafarta wa babban yaron ka wanda ya kai matsayi na ɗan sanda a Najeriya, Alhaji ya kashe Ankari, muna baka haƙuri, muna tausaya maka, dan mutuwar ɗa musu babu ba ƙaramin abu ba ne gaskiya.
Eh, yau kwana 3 aka yi masa sadaka uku, gaskiya ne. Ba ƙaramin abu ba ne, Gaskiya ne, kuma babba.
Irin su Alhaji Sirajo ɗakin gari, wannan shi ma kaga gurmaɗa ne na hakika. Akwai kaka, uba, uwa, duk shi kaɗai.
Gaskiya ne.
Kaka, uba, uwa, duk shi kaɗai shine Farfesa Kawoci.
Ga Alhaji Professor Kawoji ba.
Duk dole ka an ce masa Farfesa fa, gidan ilimi, gidan ilimi ke ya ƙure a boko fa kenan.
Gaskiya ne.
Ya ƙure a boko.
Ga sa su yara yara na ƙasa su Usman Sokoto, su Bello Oscar, Ahmad Makera, yauwa, duka kaga dai ga sanan ka zo ɓangaren mata su Hajiya Madina ɗin nan ita ma duk suna ƙoƙari a ɓangaren gwarmada.
To Farfesa Kawoji, irin su Usman Sokoto, su Ahmad Makera, duka mun san su. Su Hajiya Madina, Sanata Tawa, duk ga su nan.
Ga Sanata Tawa. Sanata Tawa uwar huɗu.
Su wannan su Alhaji Murtala ɗan sarkin Gwandu, kaga duk mun san su a Gurmaɗa.
Yauwa. Gaskiya ne. Su Usman Ocho, Alhaji Usman Ocho, shi ma inda yake ƙoƙari ko a wannan ajo na autan na Aisha, wallahi bawan Allah nan ya turo da kuɗi, na gaya maka, ya ɗauko ₦15,000 ya turo da shi, ya ce Musbahu ka ɗau ₦5,000 ka ba wa autan na Aisha ₦10,000.
Su wannan su Alhaji Usman Ocho.
Kuma haka aka yi, muka zo aka ba autan na Aisha, shi ma ya shiga ya ma godiya. To irin wayannan duk ba abin da za mu ce musu, Allah saka musu da alkhairi.
Kaga masoyi ne wannan musu ba masoya ne.
Eh, ai shine kaga masu yi dan Allah kenan.
Kaga duk wannan su ne masu Gurmaɗa ne sosai.
Gaskiya ne.
To amma mutum hannunka gam kamar hannun yan dambe kuma sai
Anya ba salatu ba, ko salatu ya dan nada a hannun ne zai saboda ba.
to ba mu sani ba, hannunsa gam yake musu ba gam baya ba naira ɗaya ba zai aiko ɗan dambe da ya iya, amma ya iya surutu.
Eh, eh. Amma baka sani ko a ɓoye yake turowa Aliyu Ahmad.
Bai to ai da mun ji yan damben suna faɗa ai da ka san yan damben nan muna tare da su.
Eh? Ah, inda yake ɓoye kansa, maybe ko ke to ma ɓoye ce yake, ba sani ba.
Duk wanda ya turo a sako. Eh. To ai musu ba ita kyauta ko ya aka yanzu ba kyauta aka mana, gashi mun zo muna faɗa.
Eh. Gaskiya ne.
Eh, 1,000 wani aiko mana ita, gashi mun zo muna faɗa, mun ya kuma 1,000.
Gaskiya ne. Eh.
Yan damben nan ka san duk wanda ya aiko musu ₦5 sai ka ji ya same ka ya ce wane yau an aiko min da kaza. Amma ɗan damben ka ya taɓa samun wani ya ce maka ɗan damben nan kudu ko arewa ko gurma, kaga wani ya taɓa samu ya ce yau ga Mansur ya aiko min da naira kaza.
Amma Aliyu Mama, wani abin mamaki, baka sani ba ko tara ta yake yi a wani asusu, sai ta cika ta cika ta yi yawa, sannan zo zai miƙo ta gaba ki ɗaya.
Eh. Sai sun yawa. To yanzu Allah sa ka warware hannunka Mansur. Allah sa ka warware hannunsa in dai kai gurma ne, in dai kai gurma ne na kirki.
Eh, muna ba fatan alheri Mansur, Allah ya sa ka zama kai ma irin sauran gurmaɗa wanda suke yin abin alheri, kai ma ka dinga yi.
Eh. Eh.
Eh, fatan da muke ma kenan.
Mansur, ba bad comment ba. Ba bad comment ne aikin soyayya ba. A'a, soyayya ana nuna ta ne a zahiri.
Gaskiya ne.
Ana nuna soyayya a zahiri.
Eh.
To musu ba ka dai ji za mu iya cewa kusan ƙarshen ɗan abin da muka tsakuro a comment ɗin nan kenan.
Eh.
Muka nan gaba kuma da Allah masoya ku yi mana haƙuri, za mu ci gaba da tsakuro muku duk wanda ya mana rubutu, wallahi duk wanda abin da ka rubuta muna gani, in alheri ka rubuta mana muna gani, in sharri ka rubuta mana ma muna gani.
Yawa sauran Allah da za mu zauna.
Amma mu mun san wanda suke rubuta mana alkhairi da kuma jin daɗin abin da muke yi sun fi yawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, sun fi yawa.
Shi yasa insha Allah rabbi kuma kuna muna tare da ku, kuma Allah ya yarda zama na biyu da za mu ƙara yi ga wannan ɗan tattaunawa da za mu yi, in Allah da za mu ƙara fito da sauran wasu wanda suke biyo mu da wannan comment na alkhairi da wanda kai ma wanda ma ba na alheri suke ba, za mu zo mu fito mu faɗa ko su ma za su gani su gyara.
Alhaji Musbahu, za mu yi amfani da wannan dama, ka san na gaya maka kuma ka sani akwai gagarumin dambe wannan ladi wanda za a yi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa na ajar Rabe Bahagon Ebola.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wasa ne za a yi shi ba ji ba gani ba ga kauta. Damba ne za a yi shi, damban da kusan iya cewa an daɗe ba a yi shi ba.
Gaskiya ne Ali Muhammad.
Ba a lissafa maka 'yan damban za su shigo garin nan wanda duka akwai tabbacin za su shigo.
Eh.
Kaga akwai Ramadan Garba Ramadan, ɗan dambe na ɓangaren Jamus, zai shigo wannan aju.
Jamus kenan, na'am.
Akwai 'yar mage, 'yar mage baki daɗin goyo na ɓangaren kudu, eh, garkuwar Ebola zai shigo wannan Maraba ranar za su zo ma tun gobe, tun Juma'a ko Asabar.
Na Rabe Bagon Ebola. Eh. Na Garko Ebola kenan shi ma. Eh. Shi ma Maraba. Na'am. Na'am.
Sannan akwai irin su Bagon 'yan sanda, irin su ɗan Alin ta Isakka, irin wato ga sanan dai 'yan dambe da yawa wanda za su shigo. Har Ebola ma ana ce ya da dambe, shi ma an ce zai shigo, ya da dambe, ya shiga dambe, ya shiga dambe a Katsina.
Ya dawo. Okay, confirm.
Ya shiga dambe, ya shiga dambe a Katsina, eh, yau kwana 4 ya shiga dambe a Katsina.
Okay, ya shiga dan ba a Katsina a kwanan nan? Ah, to, to,
Ya naɗe zare sosai.
ta.
To shi ma ya ce zai zo, akwai tabbacin zai zo, ajin yaransa ne. Zai zo wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa ranar Ladi, wanda ya daidai da 24 ga watan 12 shekara ta 2023.
To kaga banda su ɓangaren, bara mu tafi ɓangaren kudu, wanda shi ɓangaren Jamus ka wanda shi Rabu ya gayyata. Ko nan ɓangaren ma akwai 'yan dambe da yawa. Kaga kamar yadda na ga irin su Ramadan Garba Ramadan, irin su wannan me sunansa, Bakon 'yan sanda da dai sauran wasu manyan 'yan dambe.
Ali Muhammad, na manta ban gaya maka ba, a jiya ma na samu waya daga Lagos wanda sai yaran nan su lagada duk suna cewa su ma suna nan kan tafe a wannan ajo da za su zo su shigo wannan ajo ga a nan garin Maraban Nyanya.
Lallai Raba akwai farin jini.
A Larabe yana da wannan ƙoƙari, yana da farin jini na Gaskiya ne.
Yana kuma mutunta kowa wallahi. Raba yana mutunta kowa, duk inda baka tsammani Raba zai baka mutunci, ya baka girma, ba zai taɓa raina ka ba. Kaga wannan haka ake so da mutane.
Gaskiya ne.
Haka ake so dan dambe. Ana wani sa'in zaka ana suka yan dambe, amma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Gaskiya zaka ga wasu dai al'adar su dai daban da sauran.
Wani za ka ga Wani za ga yana da mutunci, yana da girmama mutane. To ka san wannan tattaunawa ta musu babu tattaunawa ce wacce take za mu dinga yin ta lokaci bayan lokaci.
Insha Allah a sati ko so ɗaya ne.
Waɗanda suka yi mana alkhairi. Allah da Allah masoya ku gafarce mu, akwai kamar yadda na gaya muku wani sa'in in kun ga kun aiko wani abu a ba da, wallahi wani sa'in ni wani sa'in ma zan yi bidiyo amma ba na samun damar sashi. Yanzu kwanaki akwai wani masoyin Dogon Mamman da ya aiko da ₦5,000, ya ce in ɗauki 2,000 in ba wa Dogon Mamman 3,000. To na je na ba Dogon Mamman, na yi bidiyon, amma wallahi musu ba har yanzu ban sashi ba, yana cikin kwamfuta.
Ikon Allah.
To da Allah masoya, in kun ga mu sa bidiyo ba ku mana uzuri.
Tunda ayyuka ne.
Wani sa'in muna ba 'yan damban wayar ku mu ce ka kira mutum kai masa godiya gashi abin da ya aiko, ka ce eh sako ya same ka. To mu sani ba ko suna kira ko ba sa kira. Wannan dai shi ne, amma in dai muka samu dama, Allah in dai muka samu dama za ga mun duk wanda aka aiko za mu bidiyo mu ce gashi.
Insha Allah.
Bahaushe yana cewa mutuwa.
Kuma in Allah da muna cikin wannan gari na Maraban Nyanya duk kusan ƙarshen sati in Allah da za mu dinga wannan program ko so ɗaya ne wanda muna tunawa da ku masoyanmu wanda kuke bibiyo mu a koda yaushe. Kuma insha Allah rabbi ƙofa buɗe take, ku dinga ba mu shawarwari na wa'anda in kuka ga wanda yake abin da ba shi kenan ba za mu ɗauka kuma za mu dinga gyarawa in Allah ya so ya yarda.
Alhaji Musuwa, mun yi suya mun manta da albasa. Akwai wannan dama da muke amfani da ita a wannan zaure, za mu ci gaba da amfani da ita, shine Alhaji Tanko daraktan magina.
Na'am.
Uban doma kayi uban doma. Tafi dandakwa.
Na'am.
Allah shi ma yi wa ɗan uwansa rasuwa.
To shi ma.
Eh, kaga ai shi ma kamar ɗani a wajen sai rasu.
Eh, gaskiya ne.
To muna
Masa ta'aziyya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Allah ya gafarta masa.
Eh, Allah ya sa.
Alhaji a wannan Uban doma Alhaji Tanko daraktan magina.
Tanko.
Mune maka ta'aziyya, Allah ya gafarta.
Allah ya gafarta masa, Allah ya sa Zo muna musu ta'aziyya.
Kudawa gaba ɗaya na duniya Jaje muna yi muku ta'aziyya da kuma su gurma na duniya su muna musu ta'aziyya.
Ta'aziyya ga baki ɗaya a wannan lokaci.
Eh, kamar yadda muke gaya muku masoya, a cikin minti 2 musu bawo. Kafin ni ma ka ban dama, cikin minti 2 me za ka rufe mana da shi wannan zaure namu?
To a cikin minti 2 dai abin da zan ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, masha Allah, masha Allah. Wannan tattaunawa da muka yi kun ji inda muka taɓo ɓangare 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 daban-daban, kuma insha Allah rabbi kamar yadda muka faɗa in dai kuna bibiye da mu a ciki insha Allah rabbi za ku dinga samun wannan tattaunawa duk kusan ƙarshen a sati ko so ɗaya ne. In Allah da za mu dinga ƙoƙari muna ɗan ƙara tattaunawa a ciki, inda shawarwari kuma mai shawarwari kwa dinga kira mu a lambobin waya kuna ba mu shawarwari. A ƙarshe dai abin da zan iya faɗa, muna gaishe da kowa da kowa da duk wani supporter wanda ke faɗin ƙasar nan, a ɓangaren kudu ne, Gurmaɗa, Jamus, to mune musu fatan alkhairi a wannan lokaci. Alu Muhammad, a ƙarshe me za ka ɗora?
A ƙarshe Musbawa ne zan yi amfani da wannan dama in ɗan yi tsokaci ga masu kiran mu ta WhatsApp. Wani sa'in za ga mutum yana aiki, amma wani da kai kira ta bidiyo, to gwamma kai dropping message, kai dropping ka hau kan wannan WhatsApp ka ajiye magana, duk sanda mutum ya hau zai ji. To za ka ga wasu sai kana cikin aiki sai ka ga sun kira ka video call, sai su biya ka, sai su kira ka video call, kuma yanke aiki yake musu. Ai ka san abin da zaka in kana aiki aka kira ka a video call, yawanci da wayoyi muke aiki.
Eh, ba daɗi Gaskiya ne.
Sai yanke ma video call ɗinka.
Gaskiya ne.
Haka da Allah ba soyayya ba, mun san soyayya ce ta sa kuke irin haka din.
Amma da Allah zai saboda yanayin aiki.
Kuma idan Kira ne daga ƙarfe 11 na dare zuwa ƙarfe 3 ma.
Muna roƙon afuwa. Yawa, duk
In ka kirawo muna kan online, muna zaune, in Allah da mutum zai iya kira mu.
Duba sakonnin kowa.
Yawwa, in Allah da.
Haka masoya, da Allah a ɗan dinga ɗan tausaya mana,
In aka ce yamma ce ana cikin tsaka da aiki har bayan sallar isha duk ana kan aikin, ya za a turo muku wasanni ku kalla.
Ana cikin tsaka da Ku kalla gaskiya da za ga wani sai ya kira ka a video call, ko kuma ka ga mutum ya kira ka ta waya irin shi ma ta voice call na WhatsApp.
Na WhatsApp.
Za ga abin yana tsaye mana da aiki.
Ko in ya ga mutum bai daga ba, kai ya damu da Allah saboda yanayin rayuwa.
Allah muna da yi muku fatan alkhairi masoyan mu a duk inda kuke. Muna muku fatan wannan bayan Allah da ka aiko mana 1,500 da kuma da suka aiko mana da 5,000 5,000 ɗin nan da 7,000, duka muna muku fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya duke ku albarka, Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka zuri'ar ku, ya sa a rabu da tsofaffi lafiya. Kusan za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan a wannan rana ta wato Laraba, wanda ya daidai da 20 ga watan 12 shekara ta 2023.
20 ga watan.
Masoya, muna tare da ku. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya sa mu ci gaba da nuna ƙauna junanmu da kuma duk ɗan damun da kuke so za mu kuna son interview da shi, in kuka ga mana in dai yana nan, in Allah da za mu Masu kallo, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Za mu tattauna da shi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.